In an ce ibada shine kamar yadda muka sani, malamai suna kasa addinin Musulunci kashi-kashi. Akwai abin da za ka ji sun ce akwai ɓangaren ibadat, akwai kuma ɓangaren mu'amalat.
Ibadat.
Yawwa, akwai kuma ɓangaren aqaid, aƙidu.
Aƙidu.
Yawwa, za a samu misali galibi ɓangaren aƙidu za ka samu abubuwa ne na abin da ake so ka sani kuma ka ƙudurta ka yarda da su. Yawwa, wannan shine ɓangaren aƙidu, duk yana cikin Musulunci. Akwai aƙidu na Musulunci, akwai kuma ɓangaren ibadat wanda za mu ga ayyuka ne waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta su.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Za a kuma galibinsu, duk da cewa akwai waɗansu wanda za a ga suna da galibinsu za ka samu mahab ayyuka ne wanda kawai Allah ya ware su ya shar'anta mana. Misali kamar sallah. Kaga ai sallah za mu ga ba wani abu ne wanda zai haɗa ka tsakaninka da wani mu'amala. A'a, kawai za ka yi ta ne ma Allah. Aiki ne wanda Allah ya shar'anta ya nemi mu yi, irin su azumi, yawwa, su zakka. Zakka ma duka za ka yi ma Allah ne, duk cewa za ka ɗauka ne ka ba mu wani kuma, tunda dukiya ne, abin da ya shafi dukiya ne.
Gaskiya ne.
Haka sauran ayyuka na ibada da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta mana. Haka in ka koma ɓangaren mu'amala, akwai mu'amala ta kasuwanci da cinikayya, akwai mu'amala ta abin da ya shafi wato zamantakewa, auratayya, yawwa, ɓangaren auratayya da kuma sauran mu'amaloli, hatta
Ƙwarai. Ta zamantakewa, auratayya. Gaskiya ne. Mu'amala ta da take tsakanin masu mulki da waɗanda suke mulka.
yawwa, ta ɓangaren siyasa.
Ƙwarai, siyasa.
Kaga nan ma mu'amala ce ta shigo ciki, yau ɓangaren masu mulki da waɗanda ake mulka, ko da sauran abubuwa da duk abin da ya shafi ɓangarorin rayuwa.
Sosai. Ƙwarai. Sosai.
Yawwa, kaga kenan ashe wannan shine mafhumin Musulunci, shine ma'anar Musulunci, shine abin da ake nufi.
Ƙwarai.